Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon sauran, barkanmu da yau, barkanmu sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Sha'a Muhammad Gazawa TV to channel. Masu kallon sauran mu, kamar yadda muka saba kama muku a cikin shirin namu na ra'ayin matasa ko ne mako, shine zamu gabatar muku a daidai wannan lokaci. Yau muna ranar Juma'a inda ta yi daidai da 19 ga watan Jumada Awwalin shekara ta 1443. Ya yi daidai da watan 12 ya kwana 24 shekara ta 2021. Za mu tattauna dangance da akan shugaban ƙasar Nijar wanda ya tafi bankin duniya, ko kuma ce rancen kuɗi, wanda ya zo rancen kuɗi kuma ya dawo ya an faka da ga matsalar tsaro a ƙasa, ga kuma matsalar likitoci, kuma ga matsalar makarantu, amma kuma sai fake ga abinci kawai. Kamata na a ce kuma maƙudan kuɗin da suke amsowa wai sun fake suna cewa yunwa a ƙasa, kuma sun kuɗin yani sun tsaya a gare su ne kawai. Mu mu ga amfanin ma zuwa amso kuɗin bashin da ake ce an zo amso kuɗin bashi, wanda aka ce kuma akwai yunwa a ƙasa, kuma alhali 'yan ƙasa su ne ke ci tsakanin su, babu abin da gwamnati ta yi musu wanda za a cewa ta amso musu kuɗi bashi don ta ciyar da su, kuma ga matsalolin tsaro a ƙasa. To shine zan tattauna a wannan mako insha Allah, sai ku a cikin shirin namu na ra'ayin mata. Masu kallon mu da sauran mu, kuma yadda muka muku alƙawarin za mu tattauna ne dangance da shugaban ƙasar mu ya zo a rancen kuɗi a bankin duniya, shine za mu tattauna, shi sa muka gayyato muku wannan bakon namu na wannan mako kenan. Sai gabatar da kanka da masu kallo da saurare kenan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Yusuf Alzarmawi.
Insha Allah. To Malam Yusuf Bazama, zan tattauna ne dangance da shugaban ƙasar mu na Nijar inda ya zo bankin duniya rancen kuɗi. To kuma mutane suna da ƙorafa daban-daban wanda suke ganin kamar ma zuwa rancen kuɗin nan ba wani amfani ne ba, wanda kamata na yi ga matsalar tsaro a ƙasa, kuma yannan ga matsalar makarantu a ƙasa, kuma shi zancen kuɗin da yake taya an so zai amso a bashi dangance da yiwa ƙasa, kuma ba wani amfani yake mai 'yan ƙasa ba, wanda hasta ma su ne ke ciyar da kansu, ba wanda an ka taɓa ma wani amfani wanda an ka ce an bashi wani abu hakan ga dangance da ciyar da gidan shi. To menene za ka ce dangance da irin wannan abu?
To gaskiya abin da zan ce dangance da shugaban ƙasanmu, ko in ce gwamnatin ƙasanmu, bashi da za su ciyo daga bankin bada ramce na duniya baya da wani amfani, musamman ma ga talaka, bai da amfanin komai. Banda lafta ma ƙasa bashi suke yi kullum, saboda mu talaucin mu na Nijar. Wallahi Nijar mutane su daina ce mana mu talaka ne, ba talaka ba ne.
Gaskiya ne.
An zo an ƙaƙaba mana talauci ne na ƙarhi. Amma mu ba talaka ba ne 'yan Nijar.
Gaskiya ne.
Asali ma mutanen Nijar mutane ne wanda suke da daraja da muhimmanci, shi yasa aka zo aka dakale mu, aka ƙi bari mu ci gaba.
Gaskiya ne.
Kullum ana dora mana bashi, kullum ana mana kaza. Yanzu ka gana farko wannan taimakon da za su ramce da za su amso su kawo da sunan cewar za a saya ma talakawa abinci, wasu ko a ba su kyauta ko kuma a saida musu da rahusa. Mahi yawa dai su gwamnati sun yi cewa za a saida ma mutane da rahusa.
Gaskiya ne.
To yanzu na ɗayan ka leƙa wani abincin da ake matsala abinci, matsala abinci, aƙalla da aka ce rabonmu da damana, da damana ta wuce, yanzu aƙalla zai kai wata nawa da damana ta wuce?
Gaskiya ne.
Lokacin da ruwan sama ya tsaya, aƙalla za a kai wata 3 zuwa wata 4.
Gaskiya ne, ƙwarai ko.
Wata 3 zuwa wata 4. To har yanzu babu ƙauye guda da za ka samu cikin jihohi wanda za a ce gashi wani hatsi ko wani abinci wanda gwamnati ta kawo, an kawo ne don saboda talaka, talaka ya samu wani abu, babu shi. Kuma asali ma su talaka mu muke riƙe da gidajen mu, babu abin da gwamnati ke ba mu.
Gaskiya ne.
Za ga mutum talaka da kuɗinka a hannu, ko wani ɗan uwanka ya aiko maka, ko kuma ka je ka sai da wata dabbar ka wani abinka, za ka sayi abincin. Za ka riƙa tambaya a ina ne inda yake da wannan hatsi da gwamnati ta siyo mai rahusa. Yanzu in har da gaske ne ake yi a ce da aka muka rabu da damana, rabonmu da damana wata 3 ko wata 4, a ce gwamnati har yanzu ta kasa ta sayo abincin nan, duk 'yan ƙasa talaka kowa ya watse an bar ƙasa goma cikin ƙasa.
Wallahi haka ne, gaskiya ne.
Wallahi yanzu haka a banakin nan daga wata ɗaya kawo yanzu innan matasan da suka bar Nijar, su gwamnatin su je ƙauyuka su yi bincike su gani.
Gaskiya ne.
Matasan da suka bar Nijar, Allah wanda na sani ma Allah kaɗai ya san yawansu.
Subhanallah.
Yanzu su riƙa bibiyar ƙauyuka daban-daban na cikin jihohi, musamman cikin Nijar. Su bincika, su yi bincike, a je gari garin da aka san yana da matasa aƙalla mutum 500. Yanzu a je a bincika a wannan garin za a samu matasa mutum 100, kai ko mutum 50 ba a samu.
Gaskiya ne wannan, duk sun fita.
Ban ce maka ba cikin jiha, cikin manya-manyan ƙauyuka, wala ba za ka samu mutum 50 ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Matashi majiyin ƙarfi wanda an ce ar azabara zai tashi, babu su.
Gaskiya ne wannan, gaskiya ne.
Kawai an bar mata da tsahi da yara, ko me ya hudo su?
Matsaloli da aka samu da yawa a mafi yawan jihohi na damana bana na abinci. Saboda haka wannan kuɗi da za a amso na ramce, in aka amso shi ma za a kashe su ne a banza, babu wani abin da za a yi. Yanzu kaga ce ake ba mu da kayan yaƙi kaza kaza a Nijar.
Gaskiya ne. Ni gaskiya ne.
Amma da aka zo aka yi wannan sallah ta Difa Ingila, kaga yadda aka riƙa hutowa da manya-manyan makamai.
Gaskiya ne wannan.
Manya-manyan makamai na kirki aka riƙa hutowa da su, ana fareti da su.
Sosai, sosai.
Amma me yasa ba za a ba sojoji ba su a kai su hilin daga?
Shi ne gaskiya ne.
Saboda me?
Gaskiya ne wannan.
Amma an zo ana nuna ma duniya gashi akwai sojoji, gashi akwai makamai da sauransu.
Akwai,
An ƙi a huto a je a ba sojoji su yi maganin matsaloli na ƙasa da sauransu.
A taimaka ba sojoji ga ana kakkashe su a banza.
Ka gani?
Gaskiya, gaskiya ne.
Ce ake ana taimaka, ana taimaka, za a amso kuɗi, za a amso ramce. Ba sai an amso ba ramce, in dai za a yi adalci tsakani da Allah, za a yi gaskiya.
Gaskiya ne. Gaskiya.
To abin da muke da arzikin da ya hore Allah ya hore mana a ƙasar mu Nijar, to ba sai an je an amso ramce ba a wata ƙasa can daban.
Gaskiya ne wannan.
Arzikin da muke da a ƙasar mu shi kaɗai ya isa a riƙe ɗan ƙasa, a riƙe ma'aikatan gwamnati, a riƙe sojoji da duk wani wanda yake cikin faɗin ƙasar mu ta Nijar.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne wannan.
Nijar fa ƙasa ce ba ta wasa ba.
Gaskiya.
Ƙasa ce babbar ƙasa wadda ba kowace ƙasa ba ta duniya ta haɗa arziki irin arzikin da yake cikin ƙasar Nijar.
Irin na Nijar gaskiya.
Arziki na ma'adanan ƙasa wanda za ka samu kowace ƙasa ba kowace ƙasa ba ce za ta haɗa wa'innan abubuwa.
Gaskiya ne wannan. Gaskiya ne wannan. Ba kowace ƙasa ba ce, gaskiya ne wannan.
Amma mu Allah ya ba mu su. Ko me yasa su wa'innan mutane da ba su so mu ci gaba kullum za su zo su ce in kuna so a baku bashi za mu baku bashi?
Mhm, mhm, mhm.
Mutanen nan ba za su zo ba su ba mu bashi ba kawai haka nan. Ai an san bashi ne aka baka za a hudda ko to bashi nan da aka baka wala sai an hudda, ai sun baka bashi a cikin kashi 10 wallahi sun hudda kashi 7, kai wannan kashi 2 ne za a baka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan bashin da ka amso, abin da ke nufi misali sun baka wannan bashin, to abin da za su hudda a ƙasarka ko kuma abubuwan da za a takura muku ku gwamnati ku riƙa yi saboda bashin nan da suka baku, wanda in ba ku yi ba wannan abin da suke so ku yi sai su jawo muku matsala game da shi wannan bashi da aka baku.
Gaskiya. Mhm, mhm. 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 Sosai haka ne. Wannan haka ne.
Sai su jawo muku matsala game da wannan bashi.
Sosai ma sosai.
Dole za su tilasta muku to kaza muke so ku yi, ko ɓangaren lahiya, ko ɓangaren ilimi, ko ɓangaren tsaro, ko ɓangaren wani abu daban.
Yauwa. Mhm. Mhm. Mhm, mhm.
Amma talaucin Nijar bai kai talauci ba yanzu za a riƙa yayata shi kullum duk duniya tunda aka yi duniya, tunda muka yi wayo kai na gaba da mu ma da aka aihe su ci ake Nijar talakawa ne, talakawa ne, talakawa ne.
A zo ana kiran yunwa. Mhm, mhm. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne wannan.
Har yanzu talaucin Nijar ya ƙi ƙarewa.
Wallahi.
An zo an ƙaƙaba mana talaucin ƙarhi, amma in ka leƙa ba na zahiri ba haka, in ka leƙa a baɗini wala Nijar ba matalauciyar ƙasa ba ce.
Gaskiya. Mhm. A.
A baɗini ka leƙa mutane ba kowa ba ne wanda zai shiga cikin intanet ya yi bincike ko kuma ka riƙa bibiyan ma'adanan ƙasar ka ya suke, ko kuma ka riƙa bibiya ya ake tafiyar da abubuwa arzikin ƙasar ka, su wane ne suke tono shi, su wane ne suke hudda shi, su suke amfani da shi, duka babu.
Mhm. Mhm. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Babu, babu.
Daga matsala ta ɗan taso kaɗan mu talakawa sai a zo a yi ta kamfe da mu.
Mhm.
Ana ta kamfe da mu babu abinci, yunwa cikin ƙasa da sauran, sai a samu ƙauya wanda ba san komai a je a ɗauki hotunan su sai a tura ma duniya a ce Nijar yunwa kaza kaza wane ne, sai a nemi kuɗi da mu.
Wallahi. Gaskiya ne. Yunwa, yauwa, eh, eh. Mhm.
Wallahi akwai lokacin da aka yi kamfe irin wannan, Nijar yunwa gare ta.
Eh, eh.
Aka zo aka tara aƙalla an tara kusan miliyar 900 aka tara da ƙasashen duniya.
Mhm.
Miliyar 900.
Mm.
Amma daga cikin miliyar 900 ina da aka tara da sunan Nijar, da sunan 'yan Nijar suna da yunwa.
Mhm. Eh.
A ciki duka miliyar 50 aka ba Nijar.
Subhanallah.
Duk wanda yake bibiyar labaran Nijar na wancan lokacin nan shi ma zai gani. A cikin miliyar 50 aka ɗauka aka ba Nijar, aka ce to gashi a je a saya ma talaka abinci.
Mm. Mm.
To sauran wannan kuɗaɗen me aka yi da su?
Gaskiya ne wannan.
Ina aka sa su?
Gaskiya.
Mu kullum sai mu tsaya muna da arziki a ƙasar mu, amma sai a yi ta kamfe da mu Nijar mayunwata ne, Nijar talakawa ne, Nijar ba su da ilimi, Nijar ba su da kaza.
Wallahi. Gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Mu ba za mu tsaya ba kullum mu ce a'a a ƙasar mu a yi mana abu na ci gaba wanda za mu ci gaba, wanda mu ma za mu tsaya da ƙafa mu.
Gaskiya.
Kullum mu dai za mu tsaya ne mu ana taimaka mana, ƙasa kaza ta taimaka mana.
Wallahi. Wallahi. Mutuwar zuci.
Yanzu misalin aka zo aka mana wani abu na cin mutunci kamar turawan nan da sauransu,
Mhm, mhm, mhm.
wanda yake ya so ran talakawa, muna so su bar mana ƙasarmu ko kuma muna so su yi mana wani abu, to sai a zo a ɗauki wani taimako ko kuma wani abu sai a baku.
Mhm. Mhm.
Yanzu ka ɗauki misali da jiragen yaƙi da Amurka ta ba mu.
Mhm, mhm.
Menene wannan? Daga nan ma an san akwai matsala, akwai lauje cikin nadi.
Gaskiya. Sosai, sosai ma.
An zo an kashe mana mutane, an zo ana cin mutuncinmu, an zo an ƙaƙaba mana ta'addanci na ƙarhi da yaji, an zo an sa mana talauci na ƙarhi da yaji.
Wallahi, wallahi.
Saboda ana hangen zuwa nan gaba Nijar za ta zamanto wani abu ba ma a Afirka ba, a duniya Nijar za ta zamanto wani abu.
Ba sosai ma.
Shi ne suka yi nazari turawan nan, amma shi ake leƙawa a ga wai ta wata hanya za a samu yadda Nijar ba za ta kai wani matsayi ba.
Gaskiya ne. Mhm. Mhm. Gaskiya ne.
Yanzu da aka ce an zo ana mana ta'addanci da sauransu, Kwanan baya nan da aka yi ca aka ce ba a san wannan sojoji na Turawa, me aka yi? Sai Amurka ta tashi ta ɗauki manyan jirage na yaƙi guda biyu na ɗaukar mutane su ba mu. Ai wannan ba bindigogi ba gare su wannan jiragen.
Gaskiya ne.
Ba su da bindigogi, ba makamai ba ne a cikin wannan jiragen.
Ba su da Ba su da, ba su da, ba su da.
Ka gani? Suna ɗaukan sojoji ne daga wani guri su kai su wani guri, ko a ɗauki sojoji, sojojin sama kenan ma'ana.
Kai su wani wuri, gaskiya ne.
Dajin da ake so a sabke sojoji sai su yo fara daga wannan jirgi a buɗe musu su duro daga sama nafsin gurin da ake so su duro dajin ya sauka a gurin.
Sai a sauke su.
Amma me yasa a maimakon wannan jiragen da za su ba da manyan nan su ba mu jirage wanda za su ɗauki mesil, jirage wanda za su ɗauki bama-bamai a ba sojojin Nijar, daga an ɗauki wannan jirgi na yaƙi ya je inda 'yan ta'addan nan suke ya nasa musu bam ya wuce.
Masu bindigogi. Gaskiya ne. Gaskiya. Ya wuce shi kenan ko.
To sai aka ba mu jirgi wanda zai kwashi sojojinmu ya je ya zuba su a wannan dajin, su kuma 'yan ta'addan nan wannan tura sun ba su manya-manyan makamai kenan kawai a kashe mana sojoji shikenan.
A kashe mana sojoji, gaskiya ne wannan.
Jiragen yaƙi da suka ba mu na ɗaukan sojawa ne, ba na yaƙi ba ne.
Na ɗauka ne, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Na ɗaukan sojawa ne suka ba mu, ba na yaƙi ba ne. Kenan kaga tura suna ɓullo mana ta wannan hanyoyi na daban-daban wanda yake za a zo a baku taimako.
Gaskiya ne. Gaskiya.
To taimakon nan da aka baku, ai bature ya ce no free lunch. Babu wata rayuwa da za ka yi ta kyauta.
Gaskiya ne.
Babu rayuwa ta banza ta kyauta da za ka yi. Ma'ana kenan duk abin da bature ya taimaka maka to akwai ta hanyar da zai hudda shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Bature ya taimaka maka ta wannan abin to akwai ta hanyar da zai hudda shi. Sun zo sun ba mu ramce a cikin ƙasarmu.
Sosai sosai.
Ramce ne muka ciwo. To wannan ramcen da suka ba mu, mu saurari abubuwan da za su biyo bayan wannan ramcen da suka ba mu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Akwai hanyoyi da yawa wanda za su bi su takura mana.
Gaskiya ne.
Ɓangaren ilimi, ɓangaren likita, ɓangaren addinin ku, ɓangaren ana amfani da mutanenmu na ƙauye da talauci da sauransu kaza kaza, an ƙaƙaba mana talauci na ƙarfi da yaji.
Gaskiya ne. Ƙarfi da yaji, gaskiya ne wallahi.
To saboda haka mu wannan ramcen kuɗi da gwamnati za ta amso baya da wani amfani a gurinmu.
Bai da gaskiya wani amfani.
Saboda arzikin ƙasanmu da muke da kwai ya ishe mu, ya ishe mu a ciyar da talakan ƙasa, a biya ma'aikatan gwamnati, ɓangaren tsaro da ɓangaren wanda ba tsaro ba, ya ishe mu.
Gaskiya ne. Ya isa gaskiya.
Amma su wannan turawan da suke cewa sun ba mu taimako, sun ba mu bashi, sun ba mu kaza, su ne kuma in suka ba mu bashi nan ko taimakon nan kuma su ne za su zagaya. Kai yanzu kai ne shugaban ƙasa, an zo an baka ramcen kuɗi, kana jin daɗi, mutanen nan sun taimaka maka tsakaninsu da Allah ko? To sun taimaka maka. Ba sun baka wannan taimako ba, an haka kwana 2 za su zo, to da Allah guri kaza abu naku ina muna so ku ba mu shi.
Muna so.
Ma'adanin ku na guri kaza da Allah muna so ku ba mu.
Ba za ka iya hanawa ba.
Kai shugaban ƙasa za ka yi tunani ai sun ba ku ramce.
Sun ba ka rance, gaskiya ne.
Masoyan ku ne wa'annan, masu taimaka muku ne.
Sosai sosai, kenan ba za ka iya.
Za ka yi san hanyar da ka yi ya zai a ba su wancan gurin su ma su samu bakin rabansu.
Gaskiya ne wannan.
In aka ba su wannan gurin, kai in gaya maka a taƙaice har yau ɓangaren Iranian inmu na Niger, wala in dai ka ce ga kasan da ake ba gwamnati, mun cire maka lokacin Tanja da ya ce gashi abin da za a ba gwamnati. Faransa ɗauki kaza. Har yau duk gwamnati suka wuto suka ce gashi wani abin da ake ba Niger ga abin da Faransa take ɗauka, babu shi.
Babu shi, babu shi.
Kawai abin da suka ga dama suka tsakura shi ne, saura nasu ne kawai.
Babu shi. Saura nasu ne, babu shi nasu.
Wani yarjejeniya ce suka yi, su za su tonon Iraniyan, mu kuma za su ba mu tsaro.
Gaskiya ne wannan.
Ka gani? Za su ba mu tsaro.
Gaskiya ne.
Su wane ne suke haddasa mana tashin hankalin? Su wane ne suke haddasa mana talaucin? Ba su suka zo suka hannaye mana dukiyar ƙasa?
Su ne, su ne.
Sai a ce za a je a amso ramce. In aka amso ramcen nan za a amso maƙudan kuɗi daga ƙasashen Turawa nan. Shi wannan bankin na duniya na ba da lamanin nan, bankin su wane ne? Bankin Turawa ne. Shi wannan bankin na ba da lamani a ƙasar suwa yake?
Sosai ma. Turawa.
Su wannan Turawan nan Yahudawa na a ƙasar su yake bankin nan. Kuma su ne suke zawa suke haddasa muku tashin hankali.
Gaskiya ne.
Su ne suke zawa suke haddasa muku talaucin da sauransu.
Gaskiya. Gaskiya ne.
To saboda haka wannan bashi da za a amso na Nijar gaskiya baya da wani amfani a gurin mu talakawa.
A bai da gaskiya, bai da gaskiya.
Baya da wani amfani saboda in aka amso shi ma talaka ba zai gani a ƙasa ba.
Ba zai gane shi ba.
Su ne can za su je su kashe.
Tsakanin su ne a iya su ya su zai tsaya.
Ga sojojinmu suna buƙatar makamai, suna buƙatar kayan aiki da sauransu.
Gaskiya ne.
Akwai kuɗi a ƙasa ba babu ba, amma an zo an hana.
Gaskiya ne. Gaskiya ne wannan.
An ƙi a saya musu makaman a ba su. Sai a ce 'yan ta'adda suna da manyan makamai, suna da kaza, suna da kaza.
Gaskiya ne.
Kuma alhalin su wa'innan mutanen da suka ce za su taimaka mana da suke cewa muna da 'yan ta'adda kin kuma su ne 'yan ta'adda.
Gaskiya ne.
Su ne wanda suke ƙaƙaba mana ta'addancin da talaucin da komi da komi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne wannan.
Saboda haka ba da ramcen nan da za a yi bai da wani amfani mu a gurin mu talakawa.
Bai da gaskiya, gaskiya bai da wani amfani gaskiya.
Insha Allah.
Gaskiya. To wani irin mun sha da fatan matasan namu ko kuma in ce gwamnatin namu ta ji wannan bayani naka. To wani irin shawarwari za ka iya ba gwamnati ta karan kanta ko kuma in ce matasan namu?
To mu dai shawarwarin da za mu ba matasanmu, abin da muke so matasanmu ya kamata su san incin kansu. Menene incin kanka? Ka san gwamnatin ƙasarka me suke yi, ka san ya ake tafiyar da dukiyar ƙasarka. Yana da kyau wannan. Kada a yi dimin a Wannan ka shiga abin da ba naka ba ne. A matsayinka na ɗan ƙasa, yana da kyau ka san gwamnatin ƙasarka me take aiwatarwa, a dukiyar ƙasarka me ake yi da shi. Ka shiga ka yi bincike, ka san ƙasarka me take ciki, ka san incin kanka. Shikenan, bakin mu ya abin da shawarar da za mu ba matasa insha Allah.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Kuka da wani ƙarin tsokaci dangance da gwamnati ita karan kanta, wanda ya shafi shi bashin wanda shugaban ƙasa ya zo rance a Bankin Duniya?
To gaskiya abin da za mu ce ga shugaban ƙasa, ko da shi shugaban ƙasa yana ganin in ya amso wannan kuɗi, shi dai ya amso shi tsakanin shi da Allah, kuma za a yi adalci da sauransu, to yi bincike ga mutanen da suke ƙasa da shi.
Gaskiya ne.
Wannan mutane da suke kewaye da shi, ko da amso wannan kuɗi, su za su san yadda suka yi suka lalata wannan kuɗin, suka haramta shi.
Gaskiya.
Ba za a yi wani aiki da shi ba. Shi shugaban ƙasa yana zaune yana tunanin a wannan kuɗi da ya amso, ya sa ministoci, ya sa ma'aikatan gwamnati da gwamnoni, gashi ku je ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. To a binciki wannan ministoci na kewaye da kai da su wannan gwamnati na kewaye da kai, wannan abu da ka ba da an je an yi shi yadda kace a yi?
Gaskiya.
To shine wannan insha Allah bakin abin da za mu ce shugaban ƙasa.
Gaskiya ne. To malam namu na wannan mako, insha Allah kenan za mu yi sallama da masu kallon mu saurare kenan, sai ka yi ban kwana da masu kallon mu saurare.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To masu kallon mu da sauraron mu, da fatan wannan shirin namu na wannan mako ya ƙayatar da ku kenan, sai ku tare mu a wani mako mai zuwa. A madadin abokan aiki na da suka tallafa muka gabatar da wannan shiri, ni Sha'ibu Muhammad nake ce da ku masu salama, mu huta lafiya.